Na'am, to bayanin kuma da nake da shi da kara ne shine idan mace ta doki ihrami, she kuma gashi kamin ku kai Madina ke Maka kina da al'ada, kin yi al'ada, ko kuma a kotun garin Madina ma ne kike da al'ada, to lokacin za ki yi wanka kamar yadda kowa zai wankan salki, domin wankan hajinki kenan. Idan kun kai inda ake dokan mikati, kuka kai mikati inda ake dokan ihrami, kuma ke ma za ki saka ihraminki, za ki talbiya tare da su. Shine a za aka ce talbiya shine labbaika Allahumma labbaika, za ki ta yin wannan talbiya har she kuka je kuka kai Maka, to ke ne ba za ki je masallaci ba. Amma lokacin nan ke ba komi bai halatta da ke ba, kina cikin labaikanki, kina cikin riƙe kanki, kina cikin kusanta da Allahnki, domin kina tare da ihrami tare da ke har ran da al'adanki zai kare, she ki wankan salki. Idan ki wankan salki kin kare, lokacin she ke ki je ke ma ki je ki aikin umuranki, tukuna ke ma ki iya ki sami ki tube ihraminki. To abin da ke akwai kenan. Shi yasa in kika je kina da al'ada bai bata ba, samu haƙuri ke ma ki zauna har ranar da suka kare waɗanda ke da suke tafiya. Ranar da kika yi wankan sarki shikenan sai ku tafi, she ki je ke ma ki je ki yi aikin umuranki kamar yadda su ma suka yi. Allah ya sa mu gane. Sa'annan inda kuma ya kamata nake so mu yi bayani kuma kadan, na farko mu san aikin umura uku ne. Na farko shine niyya da sa ihrami, niyya da sa ihrami da niyya. Shi bayan da mutum ya sa ihramin shi, niyyan shi kenan lokacin zaki yi ansa Allahumma labaika umratan mutamatti'a biha ilal Hajj, ko labaika Allahumma umratan mutamatti'a biha ilal Hajj. To lokacin farko kenan, wannan dole ne a samu mutum. Idan mutum bai sa ihrami ba, to lokacin nan ya bar rukuni na daga cikin rukuni, ya ake kiran shi, hajjin shi, ko kuma mu duke shi umuran shi da zai yi. Idan kuma haka, na biyu kuma shine tawafi. Rukunin shi na biyu shine tawafi. Ki yi tawafi, ki kewaye Kaba.